Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 28. Ki faɗa min ko wace ce anti, wacce nake so ɗin ba lallai ta yarda da ni ba, don zuciyarta kamar tana gurin wani. Ko wace ce ki faɗa min, insha Allahu zan yarda. Ya ƙara shi yana da Allah ya sa ba Salima ba ce. Ko dai ba Maryama ba ce, ta zama wata daban. Maryama ce, Allah ya sa za ta maka. Buɗe idanuwan shi dan gani yake kamar a mafarki anti take magana. Waye da ya gani a kunnen shi ita ta sa shi sake rantsa idanuwan shi, yana hamdala a cikin zuciyar shi. Ko ba ta yi maka ba ne, ya sake jin muryarta wanda ya dawo da shi cikin duniyar mutane. Na amince kuma ta yi min anti. Allah ya sa in yi mata. Ya faɗi a kasalance saboda yadda zuciyar shi ke bugu. Alhamdulillah. Allah ya sa zaɓin mai zame muku zaɓin alkhairi. Na gode Mujahid. Na gode da ka watsa min ƙasa a ida ba. Allah ya maka albarka. Anta Hamida ta ƙara shi haɗi da miƙa amma wayar ta fice zuwa ɓangaren mai gidanta. Kiran Afi baba ya sanar mishi bayan Anta Hamida ta faɗa mishi Mujahid ɗin ba shi da wata tsayayya. Jin sunan Mujahid da Afiye sai da ya sujada shukur saboda ya san wannan haɗin na Allah ne. Ya yi farin ciki sosai har ya rasa inda zai sa kanshi. Ammi ma ta yi murna sosai don duk wanda ta ga mijinta ya yi na'am da shi to mutumin kirki ne. Sannan kuma ta san Anta Hamida mutuniyar ƙwarai ce wacce ba ta bambanci tsakanin 'ya'yanta da sauran 'ya'ya. Ta san 'yarta in ba wata ƙaddara ba, ba za ta taɓa kuka a gidan aurenta ba. Zaune Ammi ta same ta da farar rigar bacci a jikinta, hannunta da da ruwan shayi da ya zama aditta a gare ta duk dare sai ta sha. Idanuwanta kuma na kallon fim a system ɗinta. Shigowar Ammi ne ya sa ta rufe laptop ɗin, ta ajiye kofin hannunta, sannan ta lalubo hularta ta rufe kanta, dan ta san Ammi za ta yi mata faɗan barin kai a buɗe a wannan daren. Ammi biki bacci ba? Maryama ta tambaya tana zuro ƙafar ta ƙasa. Bargo Amin ta kawar a gadon, ta zauna tana fuskantar Maryama. Tun da abin Munir ya faru ba ta yi mata magana ba, don ba ta son ta fuskanci damuwarta. Ta san ko ba komai, akwai sabon daɗewa tare. Kuma rabuwar ta zo a bazata ba tare da kowannensu ya shirya hakan ba. A hankali ta fara mata maganar Munir, sannan ta kwantar mata da hankali akan duk wanda kaga ka rabu da shi, to dama ba mijinka ba ne. Ko ka shiga gidan shi zaka fito, ka auri wanda Allah ya rubuta zaka yi rayuwa aure da shi. A ƙarshe ta ɗora da baba babba ya miki miji Maryama. Da fatan ba za ki bashi kunya ki bijirewa zaɓin da ya miki ba. Ni da mahaifinki mun yi na'am da zaɓin shi. Yanzu ke kaɗai ya rage ki amince. Zan baki yau ki yi tunani, da safe ki faɗa min abin da kika yanke. Ba za mu yi miki dole ba, in kin ce ba kya so za mu faɗa mishi. Amma ki sani zaɓin iyaye shine zaɓin ƙwarai. Ba za su taɓa zaɓar miki abin da zai cuce ki ba. Meƙewa tai tana ci gaba da faɗin ki kwanta ki bacci da wuri saboda ki samu damar ganawa da Ubangijinki. Ki bar mishi zaɓi. Ba za ki taɓa yin da na sanin abin da zai zaɓa miki ba. Tana kaiwa nan ta fita daga ɗakin. Wani irin kuka Maryama ta saki mai sosa zuciyar mai saurare. Ta yi kukan ƙaddararta, ta yi kukan ukubar da zuciyarta ke bata, sannan ta gangaro kukan rabuwa da mutumin da take sake tsindima kanta a soyayya shi a kasantuwar da suka yi tare na ɗan lokaci. Sai da ta raba dare tana kukan, sannan ta faɗa bayi ta ɗauro alaula, ta fito ta yin sallah tana kuka. Gaba ɗaya ta kasa samun ƙwarin gwiwar yin addu'a sai kiran sunan Allah kawai take, don tana cikin tsaka mai wuya. Hakan da duma bacci ya gaba da ita, baccin wuya mai cike da mafarkai kala-kala marasa kan gado. Sai gurin 8 ta tashi, a gurguje ta faɗa bayi ta ɗauro alaula, ta dawo ta yi sallah, sannan ta sake koma bayin wanka. Shiryawa ta yi cikin wani baƙin yadi Queen Elizabeth, wanda ya sha adon manyan yalo da jar fulawa. Ɗinkin doguwar riga Buba ce, wacce ta amshi jikinta ta kuma ɓoye tsarin zubin halittarta. Dama ba ma'abociyar kwalliya ba ce, hakan ya sa ta ɗan matsa foda a fuskarta, sannan ta ɗan goga mai kaɗan a bakinta. Kumburin da idanuwanta ya yi, ta san ko me za ta yi ba zai baje ba. Hakan ya sa ta bashi ta fito daga ɗakin, ta sauka ƙasa don shiga kicin. Sai da ta gama komai da Ammi ta ƙayyade na breakfast ɗin rana, sannan ta jiyo shigowar Ammin kicin. Miƙa ta tana salati da carbi a hannunta, ta kalli Maryama ta ce har kin gama komai? Wallahi ban san na koma bacci ba. Yanzu ki jera akan dining, sannan ki dama afe kunun gyaɗa. Kin iya amfani da gyaɗar bokitin can ko? Gyaɗa kai Maryama tai tana ƙoƙarin ɓoye idanunta daga shiga cikin na Ammi. Ta ce na iya Ammi, bari in dama sai in fita da kayan gaba ɗaya. Juyo fuskar ta Ammi tai tana kallon yadda idanuwanta suka kumbura alamar kwana ta yi kuka. Kuka me kika kwana kina yi? Ko auren ne ba kya so a faɗa a Afi? Ke san na ce ba za a takura miki ba. Hannun Ammi ta kama, idanuwanta na shirin tara ruwa. Ta Ta ce, "Na amince Ammi, Allah ya sa ya zame min da ku alkhairi. Allah ya miki albarka. Dama kunan bari in je in wanka." Ami ta faɗi tana shafa fuskarta sannan ta fita daga kicin ɗin. Juya cokali take cikin dankalin da suke breakfast da shi. Sai ta ɗauki kusan minti 5 kafin ta kai cokali ɗaya bakinta. Afi na lura da yanayinta amma bai mata magana ba. Sai da ya gama tas sannan ya ce, "Mamana, yau kun yi faɗa da Muhammad ne? Na ga ko kallon shi biki ba. Kuma abincin ma kin kasa ci sai juya shi kike ta yi. In ya yi miki wani abin ne ki faɗa min in miki maganin shi." Haɗiye kwan da ke bakin shi Hammad yayi, ya ce, "Ni kuma Afi, babu ruwa na wallahi. Kana ganin har Milo na ce ta miƙo min ta yi banza da ni?" Kallon Ammi ya ce, "To ko ke ce?" "Ni dai, ba da ni ba, sai dai ko kai." Ammi ta amsa shi tana dariya. Miƙe ya dawo kujerar da ke kusa da ita, ya karɓi cokalin da ke hannunta ya ɗebo dankalin ya kai shi bakinta. "Me aka yi miki? Faɗa min wanda ya taɓa minki. Kar ki ji tsoron kowa a cikinsu. Na san Muhammad ne ko?" Girgiza kanta ta yi alamar ba shi ba ne. Hawayen da take makalewa ya fara tseren fitowa daga cikin idanunta. Ajiye cokalin ya kamo hannunta guda ɗaya. "Auren ne ba kya so?" Ta yi shiru ta kasa ba shi amsa, hawayen na sake zubowa. "Share hawayenki, ba zan matsa miki ba. Zan san yadda zan wa baba magana. Na san zai fahimce ni. Sai in ce a juya magana kan Salima ko Walida ko sauran yaran da suka aminta da hankalinsu. Ke kuma Allah ya zaɓar miki mafi alkhairi. Da yadda na so Mujahid ya zamo mijinki, idan biki amince ba babu yadda zan yi, dole in haƙura. Ki kwantar da hankalinki. Babu wannan magana in dai ita ta sa ki kuka." Dan da ya ambaci sunan Mujahid ta ɗago kanta tana kallon shi. Nan take kukanta ya sauya daga na baƙin ciki zuwa na farin ciki. Ganin da gaske miƙewa zai tafi ya kira baba baba a maida magana kansa Salima, ta yi saurin riƙe hannun shi. "Afi, ni fa ban ce ban amince ba. Ka tambayi Ammi, na ce mata na amince da zaɓin ku. Kukan da nake ba wai dan ban amince ba ne. Kukan tunanin rabuwa da ku ne." Almuha'ina, Hamada ya faɗi yana riƙe baki, dan ya san kukan ƙin amincewa da batun auren ta yi. Yanzu kuma dan ta ji za a haɗa shi da su Salima shine ta canza ra'ayinta. Ya san zai yi wuya ta ƙi Mujahid, dan ya haɗa komai da mace ke buƙata a gurin namiji. "Afi, wai ni ce munafuka?" ta faɗi a shagwaɓe tana harara Hamad. Dariya Afi yayi, wanda yake nuni da zallar farin cikin amincewarta, ya ce, "Rabu da shi, ai ya kusa daina ganin ki a gidan. Sai ya yi faɗan da kanshi. Allah ya miki albarka, ya sa alkhairi za a ƙulla." "Amin amin." Ami ta faɗa tana tattare plate ɗin kan dining ɗin, yayin da Maryama ta ruga sama da gudu. Bin bayan ta Hamad yana tsokanar ta, ita ko bi ta kanshi bata yi ba, ta rufo ƙofar ɗakin ta. Sai da ta rintse idanunta ta mayar da numfashi na 'yan mintuna, sannan ta ƙarasa gurin gadonta ta faɗa kai, tana dariya farin ciki haɗi da hamdala ga Ubangijin halittu. Sai dai tunowa da ta yi cewar akwai wata a cikin rayuwar shi rangwanta farin cikinta. Fargaba yadda su kasance tare da wata a zuciyar MJ ne ya ɗarsa a ranta. Tambayoyi ta shiga yi wa kanta akan shin zai so ta? Ko dai haɗin sa'an ta Hamida ne? Da afe kanta tai tana ci gaba da tunanin yadda rayuwarta za ta kasance a gidan Mujahid. Da kyar ta samu nutsuwa saboda tunowa da ta yi ko baya son ta, inuwa aure za ta haɗa su guri ɗaya. Ta san komai daren daɗewa zai so ta, kamar yadda take zargin yana yi wa wacce take tare da shi. To ni me zan ce Hannafi? Tunda ka amince ni ma na amince. Don ko ban amince ba ma Alhaji ba zai ja baya akan magana ba. Allah ya sanya alkhairi. Inna ta ƙarasa faɗi tana jin zafin Anta Hamida da ke son naɗe mata jikar tata da tafi so fiye da kowa a cikin jikokinta. Alƙali ya fahimci kishinta, ya kuma san kishin nata mai tsafta ne. Dan a zaman su zai iya rantsuwa bata taɓa cutar da Anta Hamida ba. Sai dai dan kishin da ya zama dole tunda halitta ce. Matsowa kusa da ita ya ce, "Amin amin Inati. Yaron zai shigo an jima ya gaishe ki. Da ina ga gobe ko jibi za su wuce Legas. Sati ɗaya zai iya dawo sai a ɗaura auren insha Allah." Hira ya shiga mata wacce san za ta kwantar da hankalinta. Sai da ya ga tana dariya sosai sannan ya mata sallama ya wuce gida. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna suka iso gida shi da Bashir. Sai da suka je gurin mahaifiyarsu sannan Anta Hamida ta yi ma MJ iso wajen Inna ta dan ya gaishe ta. Gaisuwa suka cikin mutunci sannan ta yi mishi addu'a sosai. Allah ya sa a yi da mu, ya sa alkhairi za a kulla. Kalmar kaɗai da Anta Zuwa da Salima suka riska kenan lokacin da suka shigo tsakar gidan. Suna shiga falo suka ga MJ da Anta Hamida. Gaba ɗaya tunanin sai ya tafi akan abin da suke yi ne har ya kama shi, ya hana shi sukuni har sai da ya zo neman aurenta. Rufe fuska Salima tai tana murmushi ciki-ciki, har sai da ta isa cikin uwar ɗakin Innati. Wani irin juyi ta fara yi tana murna saboda a ganin ta wahalarta ta yanke. Samun miji irin wannan ai sai mai tsananin sa'a irinta. Sai da ta ji tafiyar su Mujahid sannan ta ɗauro ɗan kwalinta ta fito ta zauna kusa da mahaifiyarta. Ina ta auren Salima ya zo tambaya ko? Tun jiya take ce min ya ganta ya ce yana son ta.
Ashe da gaske yake yi. Ki ce mu fara shiri kan lokaci ya ƙure mana. Na san Anta Hamida za ta faɗa baba. Anti Zuwai ta faɗi tana yadda gilanta gefe saboda farin cikin da take ciki. Gora inna ta gutsara ta ce, wace Salimar? Magana auren Maryamu muke yi. Jiya mahaifinku ya yi wannan haɗin, kuma duk sun yi na'am da juna. Saboda tsabar gigita sai da Anti Zuwai ta tauna harshenta. Wace Maryama? Kai, kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ta sa 'ya'yanmu a gaba innati. Wallahi ba son ta yake ba. Cushe ne kawai irin na yaya Hannafi. Dan Allah karki yadda da wannan haɗin. Salima ya gani ya ce yana so. Ki yi haƙuri ki yi wa ‘yata jikarki ta asali wannan alfarmar, innati. Kukan da Salima take yi ko gezo bai sa innati ta yi ba. Sai ma kallon ‘yar tata da ta ce, Zuwai, zan miki magana keke da keke yau. In kin ji ruwanki, in ma biki ji ba ni dai na fita haƙƙinki a matsayina na mahaifiyarki. Kin ga zuciya Zuwaira? Allah da ita yake amfani. Ba ruwan shi da ke tashi ce a fuska. Idan har zuciyarki cike take da hasada da hangen kushen wani ko yaɗawa ko ki maganta a kai, to kin dinga fuskantar matsaloli a rayuwa kenan. Kuna da bambancin hali ku da ahalin Hannafi. A kullum zuciyarsu wanke take, ba sa tunanin komai sai yanda za su faranta ran wasu. Kufa, kullum leƙen guri-guri kuke yi, ku hango inda za ku ɗarsa hasadar ku, ku yi ta dagewa a kanta. Sai dai ita hasadar taki take zamewa mai rabo. A kullum kuna hasadar 'yar cikin ku, kuma kullum daɗa ci gaba take. A ranar da Allah ya raba ta da Munir, sai ya kama ta madadinsa, wanda nake da yaƙinin ya fi shi kyawawan halaye. Ba ita ta sama a kanta ba, haka ba cushen mahaifinta ba ne. Alkhairin da ke zuciyarta ne da kuma girmama duk wanda ya raɓe ta. Wani irin gori ne ku da ‘ya'yanku ba kwa yi wa Shamsu da Dini? Ko a cikinsu da kun tsarkake zukatanku, ‘ya'yanku ba za su rasa abokin rayuwa ba. Da ‘ya'yanku yaran ƙwarai ne, kafin Hamida ta kai Maryamu gurin shi, su za ta fara kaiwa, saboda ta faranta min. Amma saboda halin rainuwa da hasada irin taku, yasa duk wanda ya ɗauko alkhairinsa Maryama yake tunkara. In kin ga dama ki ɗauki nasihan nan da na yi miki, kuma ki isar da ita ga Dije. Idan kuma kina ganin ba ta da amfani, kina iya yin watsi da ita, ki ci gaba da ado da su, ko kuma ki samu maza irin saurayin Tabukar Zalbe. Inna tana kaiwa nan ta tashi ta shige ɗaki tana waƙe-waƙenta. Maganganun Inna ta sun yi matuƙar tasiri a zuciyar Anti Zuwai. Babu abin da Inna ta faɗi wanda yake ƙarya. Su kenan, ba su da aiki sai hasada wanda suka ga zai fi su. Gashi hasada da kushensu ya ƙare akan 'ya'yansu. Ta daɗe a zaune tana tausar Salima, sannan ta dinga istighfari a cikin zuciyarta. Ya zama dole ta gyara halinta, ko alƙali zai kawo rahama cikin zuri'arta. Daga gidan su Innati, gidan alƙali MJ, Bashir da Coach suka wuce. Bayan MJ ya gama gaisa da Baba Babba. Ya ji daɗin yadda Innati da Baba suka yi mishi, musamman ma Baba, da ya ta jan shi da hira yana wasa mishi halayyar abar ƙaunarsa. Har ciki suka shiga da motar, sannan suka fito suka wuce cikin falo. Kamar yadda Abi ya umarci Coach ya musu iso har ciki don shi baya gida. Sai da Ammi ta fito suka gaisa, sannan ta koma ɗakin Maryama don ta faɗa musu zuwan Mujahid. Tsaye ta same ta da towel a jikinta tana kallon wardrobe ɗinta don ta zaɓo kayan da za ta sa. Gaba ɗaya kayan nata ganin tsufansu ta yi, doganin su ta yi ba su kai matsayin da za ta je gurin shi da su ba. Maryama, za su yi ta jiran ki ne? Kina ji fa Abi ya ce gobe zai tafi Legas. Kin san dole su je su yi ta 'yan shirye-shiryen su. Ami ta faɗi tana sanya hannu cikin kayan don ta zaɓo mata kayan da za ta sa. Ami, kayana duk sun tsufa, na rasa wanda zan sa. Maryama ta faɗi kamar za ta yi kuka. Dariya Ami ta ce, tsufa wani iri? Ina dogayen rigunan da kika siyo last week? Su ma daga sawa ɗaya har sun tsufa? Duka kayan cikin drawer taki ne suka tsufa? Lallai iskancin ki da yawa yake. Maganin ki kenan ai. A ce ke kullun dogayen riguna kamar renon Laraba? Ko a tamfa ce sai kin haɗa ta da yadi saboda tsabar sabo da shi. Haka les. Kawai abin da zaki ki ɗauko hijabin ki da Sa'ada ta ɗinka miki, sai ki ɗora akan kowace rigar da kika saka. Zai kai miki har ƙasa. Zai rufe tsufar kayan naki. Minti 5 na baki wallahi. Ami ta ƙarashe tana ficewa waje. Wani light purple pouch lace ta saka, wanda gefen shi ya sha silk plain material. Hakan ya saje da kayan, ya zama kamar ready made. A shafa kai mata rigar, wanda ya zauna a jikinta ya luf kamar ba tela ya ɗinka kayan ba. Bata bi ta kan ɗan kwali ba, ta janyo gyalen ta sa turare mai sanyi, mara ƙamshin da zai tashi hankalin wanda ba muharraminta ba. Wai ko sai na zo na taho da yattawa ne? Coach ya faɗi yana murɗa ƙofar ɗakin. Dariya ta yi mishi, ta sa takalmanta ta ƙaraso inda suke tsaye su uku suna shirin shiga ɗakin Hamad. Haɗa baki Hamad da Bashir suka yi gurin faɗin, iye, lalle Maryamu baki da kunya. Har da kwalliya? Dariya sosai ƙwace ya tura hannuwansa cikin ɗakin ya shiga ya rufe. Tana jiyo dariyarsu, ita ma ta dara. Ta sauka ta wuce falon ƙasa inda ta sannan ake sauke baƙi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Haka Maryama ta faɗi.
Ko Allah zai sa mata faɗuwar gaban da take ji na fuskantar shi. Sannan ta sa kafarta cikin falon da sallama. Miƙewa MJ ya tsaya haɗi da amsa da wa alaikumus salam. Jikinta ya bata ita yake kallo, shi yasa ta nemi guri nesa da shi ta zauna. Dariya ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Shiru ne ya ɗan ratsa musu na ɗan lokaci, sannan ta katse shirin bayan ta ce, "Ina yini? Ka zo lafiya? Ya iyali?" Wata dariya ya sake saboda rawar da murya take yi. Wai shi mutum ko ba a masa komai ba sai ya yi kuka? Rintse idanuwa tai tana dariya a cikin cikinta. Bari in yi saurin amsa mutum kafin mutum ya fashe min da kuka. Lafiya lau na yini, kuma lafiya lau na zo. Iyali kuma ga ta nan tana faɗa min lafiyar ta ƙalau. Ɗago kai dai suka haɗa ido don ta ɗauka da waya a hannun shi yake amsa ta. Sauran kawar da kanta tai ta ce, "Iyalin da ke gidanka nake nufi, ba wacce za ta shiga a dalilin cushe ba." Ran shi ya ɗan sosu da jin kalmar cushe. Ya ɗauka amincewar shi zai sa ta gane ya daɗe cikin kogin ƙaunarta, kamar yadda ya fuskanta daga gare ta. Ashe ba ta fahimci komai game da zuciyarsa ba. Ba ni da iyali, sai ƙanne biyu, Jidda da kuma Ibada. Ibada ta yi aure, Jidda kuma tana gida can Legas. Sai Anti Sami, uwar riƙonmu. Sake ɗago kanta dai ta kalle shi don gasgata maganganun shi. Ya gyaɗa mata kai haɗi da sakar mata murmushi. Mai da kanta ƙasa tai tana sakin ajiyar zuciyar farin ciki. A hankali kuma tana faɗin alhamdulillah a cikin zuciyarta. Jin fitan numfashinta da ajiyar zuciya na jin bashi da iyali, ya sa shi farin cikin gane ba shi kaɗai ke da kwanso ba. Kin ɗauka ina da mata ne? Haba haba, duka yaushe na girma da har za a min aure. MJ ya faɗi yana dariya. Ta girgiza kanta ta ce, "Gaskiya baka girma ba, ai kyawun mutum ya kai 50 sai ya settling." Buɗe baki MJ yana dariya, ya ce, "To wannan mutumin ko 35 ba zai kai ba babu mata. Yanzu ai mutum ya girma, kuma mutum ya samu abar da yake ƙauna a cikin mutane." Sosai Maryama take dariya saboda yadda yake ƙoƙarin mai da abin wasa. Zuciyarta wasai take jinta na jin cewa ba shi da wata a cikin rayuwarsa. Babu abin da za ta yi wa Allah sai godiya, domin ba iya wata ba ne ya bata MJ, ikon Allah ne ya haɗa ta da shi. Rabin hirarsa tsokanar ta yake yi, sai dai cikin tsokanar yake sako abin da ke cikin ransa na tarin ƙaunar da yake mata. Sai kusan magariba suka tafi bayan sun yi musayar namba. Ko da Maryama ta koma ɗaki sai ta rasa inda za ta sa kanta saboda murna. Ashe ba ita kaɗai Allah ya jarabta da soyayyar MJ ba, shi ma tana nan makale a cikin ransa. Sai da ta idar da sallar isha sannan ta ɗauki wayarta don ganin ko ya bar mata wani saƙo. Whatever our souls are made of, yours and mine are the same. Da fatan na tafi na bar mutum da tunanina mai tarin yawa, kamar yadda kika hana zuciyata sakat, ‘yan mata na. Shi ne saƙon da ya bar mata, wanda ta kasa daina duba shi. Sai da ta karanta su ba adadi kamar wacce take ƙirga adadin kalmomin da ke cikin shi. Sannan ta yi mishi reply da, ba tun yau mutum ya hana zuciyata sukuni ba. Daɗin kawai da tunanin shi na yau yake min, shi ne mutum ya san da zaman zuciyar da ta daɗe tana muradinsa. Ka ci abinci sosai, kar mutum ya yarda tunani ya hana shi ci da sha. Dariya MJ bayan ya gama karanta saƙon ya mayar da wayar shi cikin aljihu. Ya fuskanci Ibada da ta loda mishi abinci a gaban shi. Farin cikinta na ranar baya ɓoyuwa saboda labarin Amma da ta je. Ta ƙagu gari ya waye ta je ta ganta. Tana so ta ga wacce ta haifi mutum mai kyakkyawar zuciya irin Mujahid. Yana gama cin abincin suka yi ‘yar hira, ya faɗa mata shi ma ya samu wacce zai aura. Ta yi farin ciki matuƙa da bai kai idonsa kan Jidda ba. Ba ta ƙin Jidda, amma tana ƙin halayyarta. Dan a halayyarta kaɗan ta ɗauko Anti Sami, duk sauran na mahaifinta ne. Yaushe za ka kai ni in ganta? Ibada ta tambaye shi cikin ɗoki kamar ta janyo ranar auren. Dariya ya ce, "Har sai kin gaji da ganinta. A nan Abuja take. Sai na da za mu je ki ga zaɓi na." Sun daɗe suna hira kafin ya tashi ya koma masaukinsa. Washe gari. Ƙarfe 10 a gidan su Anta Hamida ta yi wasu Ibada da mahaifiyarta, saboda Mujahid ya ce jirgin 12 za su bi. Amma ta yi kukan ganin wacce ta biyo son zuciya ta rabu da mijinta a kanta, sannan ta roƙe ta gafara. Godiya sosai Mama Ramatu ta yi wa su Amma na yadda MJ ya matuƙar ƙoƙari akan ‘yarta. Sun yi farin cikin ganin junansu, saboda yanzu sun zama ‘yan uwan juna. Sosai Jalal ya sha addu'a a gurin dukkaninsu saboda shi ne silar komai. Sai gurin 11:15 sannan suka yi musu sallama suka wuce. Su masu Amma suka fito suka wuce airport. Anti Sami da kanta ta zo ta taryo su a filin jirgi yayin da ta bar Jidda ta ƙarasa abinci kafin su ƙaraso. Duk wani abu da Jidda ta san MJ yana so na nau'in abinci sai da ta girka mishi don ta burge shi. Tana gama ta shiga bayi ta yi wanka, ta caɓo ado sosai kamar wacce za ta je biki. Jidda kyakkyawar gaske ce, fara ce sosai ga ta da matsakaicin tsawo, wadda cikar halitta ya ƙara tsakaita shi. Ko magana take sai ta burge ka, saboda lotsa da dukkanin kumatunta biyu ke yi.
Ga wani baƙin abu a gefen hancinta wanda ya ƙara ƙawata farar fuskarta. Jidda mace ce da za mu iya rating da 9 bisa 10. Hali ne kaɗai ya mata cikas, wanda shi ma tana samun daidaituwarsa saboda tsayuwar da Anti Sami ta yi a kanta. Bayan sun gama cin abinci suna huta haɗi da hira, Amma ta kalli Jidda da ke tsaye tana ƙara Mujahid abinci. Ta ce, "Samira, Jidda ta girma sosai. Masha Allah, aure kawai ya rage mata." Murmushi Anti Sami ta ce, "Very soon shi ma za ta yi. Yanzu tun daga Mujahid gaki, ai sai mu rufe magana kawai. Mu haɗe abin da shi Mujahid ɗin ya furta tun tana tsimman jarirantaka. Dama ranar nan nake jira. Ba zan taɓa yarda wani ya zo wajena ya auri Jidda ba. Na ba shi Jidda duniya da lahira. Riƙon mahaukaci ai sai sarki. Na san ko bayan raina Mujahid ba zai taɓa wulaƙanta Jidda ba." Ƙwarewar da Mujahid ya yi hana Anti Sami sake tofa wani abu. Tari yake da iyaka ƙarfinsa saboda ƙwarewar ta mishi tsaye a ƙirji. Kalama Anti Sami sun sake taimakawa gurin ƙin tsayuwar tarin. Ba irin abin da ba a bashi ba, amma tarin ya ƙi tsayawa. Ƙarshe faɗa Anti Sami ta rufe Jidda da shi, dan a tunaninta yaji ta cika a cikin abincin. Ta san ko kaɗan MJ baya cin yaji. Sai da ya minti 5 sannan tarin ya tsaya, idanun shi suka yi jajir, ga wani irin bugu da zuciyar shi take yi. Text ɗin da Maryamu ta mishi na ƙarshe kafin su ƙaraso gida ya shiga maimaita a cikin kansa. Allah ya huta da gajiya mutumina. Ka kular min da kanka. Ka makantar da idanuwanka. Ba na son ka kalli kowace mace, bare haka ɗarsa ta a cikin ranka. Zuciyarka ta wuce ni kaɗai. Tabɗija. Wannan fa shine ƙaddara ta raga fata. Kana naka Allah na nashi. Tab. Abokan hira. Ni me ma zan ce ne? Shi dai MJ bai isa ya ƙi karɓa wannan kyauta ta Anti Sami ba, saboda duk abin da ake na alkhairi Anti Sami ta mishi. A ɗaya ɓangaren kuma ga zaɓin zuciyarsa. To ya za a kaya ne? Wa ya ga MJ da mata biyu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar.